Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Kasim ya sunkuyar da kansa yana jin nadama da dana sani wanda suka gama lallaɓe shi. Wannan rana ita ake kira Yawma Tublas Sara'ir, wato ranar tonon asiri kenan. Ga gaban iyayensa da matarsa da kuma danginta. Kuka Kasim ke yi sosai yana nadama, yana faɗin dan Allah dan Annabi a yafe masa, wallahi ya tuba kuma ya yi nadama. Yana ci gaba da faɗa, hawaye na ƙara zuba daga fuskarsa. Har ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ya Hashim ya kalle shi cikin raunin murya yana faɗin, Kasim, ba mu za ka nema gafara ba, kanka ka cuta da kuma rayuwarka. Bello za ka nema gafara domin shi ka fi cuta. Bayan ka mai asirin zama cikin larura na tsawon wani lokaci, bai ishe ka ba sai da ka bi matarsa har gida da niyyar keta mata haddi. Yanzu da ya kai karar ka kotu sai ka ce bai maka adalci ba ko? Kasim ya ɗago kansa yana kallon Bello yana faɗin, na san ni mai laifi ne a wajenka kuma ban cancanci yafiyarka ba. Kar ka ga laifi na, sharrin shedan ne da na zuciya da kuma zigar mugun aboki. Dan Allah ku yafe min, na yi nadamar dukkan abin da na aikata. Na shagala da duniya ne, ban taɓa tsammanin akwai ranar da asiri na zai tonu ba. Abba Garba ya ce, kana faɗin shedan? Wane ne shedan ɗin idan ba kai ba? Tsakani da Allah ka cutar da rayuwarmu kuma ka cutar da kanka, domin ko ɗaya ba mu da masaniya da abin da muguwar zuciyarka ke kitsa maka. Kasim na hawaye yana faɗin, na sani Abba, ku yi min aikin gafara don Allah. Abba Kabir da ke kuka hawaye na zubar mai ya saka hannu ya sharɓe yana faɗin, hakika dama haka rayuwa ta gada. Duk yadda ka kai ga mutuwar zuciya sai ka samu wanda ya shanye ka. Ni na kasance a baya ba ni da zuciya mai kyau samsam, wani lokacin ni nake ɗora Garba kan wata cutarwar. Bayan mun tuba mun gane gaskiya, ban taɓa tsammanin wata rana abin da na aikata zai bibiye ni ba. Sai gashi ya bi ni ta hanyar bani da irin ka Kasim. Ba zan maka baki ba, sai dai zan roki Allah ya sanya wannan abin ya zama hanyar shiryarka. Kuma bana buƙatar a yi maka afuwa a kai ka kotu ta yanke maka hukunci daidai da abin da ka aikata. Ya faɗa yana kuka sosai. Abba Garba na dafa kafaɗarsa a cikin alamun lallashi. Alhaji Isa mahaifin Zainab da ya yi tsoro yana kallon ikon Allah cikin ransa kuma yana ƙara gode wa Allah da lokaci bai ƙure mai ba. Jami'an tsaro kuwa sai ɗaukan bayanai suke yi suna jiran umarni. Zainab ce da ke kuka ta ƙarasa gaban Kasim ta ɗauke shi da maruka har guda biyu, cikin ƙunar rai take faɗin, dama halinka kenan, ɗan akuya ne kai, ko na ce ɗan bunsuru mai haike wa 'ya'yan jama'a, kuma kake tunanin zaka zama mijin Zainab? Ka yi kuskure Kasim. Har abada ni Zainab Alhaji Isa ba zan taɓa zama da fasiki mazinaci irin ka ba. Ka bani takardar saki na yanzun nan, ko kuma ka faɗa da bakinka ka sake ni. Idan ba haka ba wallahi sai na shigar da kai ƙara a kotu, mutumin banza da wofi. Ta faɗa tana jifansa da wani wulaƙantaccen kallo tana zubar da ƙwalla. Dafe kuncinsa Kasim yayi yana bin Zainab da kallo. Alhaji Isa da ke tsaye ya ce, kin yi min daidai diyar albarka, ko ni ban goyi bayan ki ci gaba da zama da bara gurbi irinsa ba. Ka sakar min 'yata ko na yi ƙararka a kotu. Ya faɗa yana kallon Hashim wanda ke kallonsa cikin takaicin abin da Kasim ɗin ya jaza musu. Kafar Zainab Kasim ya kamo yana faɗin, haba Zainab, ta ya zaki ce haka? Idan kika bar ni a halin da nake ciki wa zan kama? Kirfa min asiri dan Allah, wallahi na yi miki alƙawarin daga rana mai kamata yau na daina shaye-shaye da neman mata. Anisa kuma ba zan ƙara shiga sha'aninta da mijinta ba har abada. Ya faɗa yana haɗa hannuwansa alamar roƙo. Da sauri Zainab ta ƙwace kafarta tana faɗin, awu, ashe ma kai mugayen halayen naka suna da yawa. Bayan duk waɗannan har da shaye-shaye ma kake yi? Tab, wallahi baka isa ba sai ka sake ni. Ka sake ni yanzun nan, ina jiran ka. Na gwammace a saka ni layin zawarawan layin mu da a ce an saka ni cikin layin da auren Zainab, gwara zaman gida. Ta faɗa tana jifansa da wani wulakantaccen kallo. Kasim ya juya yana kallon ya Hashim yana faɗin, yaya, dan Allah ka saka baki. Idan Zainab ta rabu da ni wa zai sake bani yarsa? Abba Kabir ya yi saurin tarar Hashim yana faɗin, babu, domin ka riga da ka gama yi wa rayuwarka wani bakin fenti wanda har abada ba zai taɓa goguwa daga jikinka ba. Tana da gaskiya, ni ma na goyi bayanta. Maza ka sake ta yanzun nan tun kafin ɗan guntun kimar da ke cikin idanuwa na su sake.
Zubewa. Kasim na kuka yana kallon ya Muktar wanda ya so saka baki. Bello ya dafa kafaɗarsa yana ɗagowa ya girgiza mai kai alamar babu ruwanka. Dole ya tsuke bakinsa kuwa. Bello kuwa hannayensa ya harɗe akan ƙirjinsa yana kallon dukkan abin da ke faruwa cikin nishaɗi, domin har ga Allah zuciyarsa bata samu wajen da za ta tausaya musu ba. Uncle Aminu ma yana gefe, a ƙasar ransa kuwa yana jin tausayin sa Abba Kabiru da kuma Kasim ɗin. Kasim ya san koyar da kai yana kuka ƙasa ya ce, "Na sake ki Zainaba saki ɗaya." Cikin farin ciki ta ce, "Madalla, na gode. Kuma kar ka ga kayi saki ɗaya ka saka a cikin ranka zan iya dawowa gare ka. Na gode wa Allah da baka ɗora min idda ba." Share hawayen idanuwanta ta ci gaba da yi, sannan ta fice da gudu. Alhaji Isa ya mara mata baya cikin tausayin halin da ya jefa ‘yarsa. Shi ma ɗin rashin bincike ne ya ja masa haka saboda samun tushe mai asali. Suna hanya ya kira gida ya ce maza a tura mota a kwaso kayan Zainab daga gidan Kasim. Bai tsaya neman ya yi ƙarin bayani ba, ya katse kiran. Gaba ɗaya kukan Kasim ya cika wajen. Ya Muktar ne ya yi gyaran murya yana faɗin, "Diga bar wannan maganar. Bello, ka saka hannu a bada belin Kasim, ko ma menene idan muka ƙarasa gida sai mu ci gaba da tattaunawar." Bello bai yi gardama ba, aka bashi takarda ya saka hannu, shi ma Kasim ya saka, bayan kuma an yi takardar iyaka wanda idan aka ƙara kama shi da irin wannan laifin babu shakka to sai ya je gidan yari. Tun kafin a gama cike takardun Abba Kabiru ya koma mota saboda jirin da ke kwasarsa. Ba su ɗauki dogon lokaci ba aka ba da belinsa. Bello dai tawagar ya Muktar ya bi suka koma Abuja, Uncle Aminu kuma daga nan ya koma Kano, su kuma sa Abba Kabiru suka iza ƙeyar Kasim zuwa Katsina. Tunda suka shiga gidan Kasim yake ta rufe fuska saboda kunya. Umma kuwa haka ta zauna gabansa tana kuka mai cin rai tana faɗin, "Kasim, me yasa ka kunyata na idan duniya? Ka cutar da zuciyata kuma ka bawa yarda ta akan ka kunya." Kuka take yi sosai. Su mama Sahura suna nan ba su koma ba. Haka ma wasu daga cikin dangin Umma. Inna Ruqayya ma tana nan. Ita ce ta karɓi jaririyar da ke hannun mama Sahura wacce duk ta koma wata ƙarama saboda rashin nonon uwa, ta ajiye wa Kasim a jikinsa. Ƙura mata ido yayi yana kallonta, yana hawayen tausayin kansa da kuma nadama. Maganganun Aisha na ƙarshe suna mai amsa kowa a cikin kunnuwansa. Rinsa idanuwa yayi yana fitar da kuka mai sauti. Ba ma wanda ke tausayinsa domin komai ya faru shine sila. Kasim yadda ya ga rana haka ya ga dare. Kwana yana kukan zuci da nasarari. Allah ma ya taimaka mama Sahura na kula da jaririyar wacce ko suna ba a saka mata ba. Da farko ma Inna Ruqayya cewa ta yi a bashi ita ya kwana da ita, babu mai wahala da ita, tunda shine ya je ya aikata abin da ya aikata, ba zai bar mutane da aiki ba. Washe gari wajen sallar asuba Abba Kabiru ya yanke jiki ya faɗi, aka kwashe shi ranga-ranga zuwa asibiti. Suna zuwa bayan gwaje-gwaje suka samu jinin Abba Kabiru ne yayi mugun hawa. Hawan jini ne ya fyaɗe shi ya faɗi. Dalilin haka ya samu shanyewar ɓarin jiki. Iyalai sai kuka suke yi, kowa Kasim yake gani a silar faɗuwar Abba Kabiru. Abba Garba kuwa tuni duniya ta fitar masa rai ganin daki-daki abin da ke faruwa da rayuwar Abba Kabiru kafin ta dawo kansa, domin yana da tabbacin shi ma Allah ba zai bar shi ba. Hakkin rai da kuma cin dukiyar marayu ba zai taɓa barin ahalinsu su zauna lafiya ba, sai abin da suka aikata ya bibiyi ahalin nasu. Labarin da Siya Muktar suka je wa da sa Anisa ba mai daɗi ba ne. Hakika Anisa ta ƙara tsanar jin Kasim wanda ashe shine silar lalurar mijinta kuma gwarzanta, wanda ta ga tun da suka dawo ya kulle kansa cikin ɓangarensa ransa ɓace. Mutuwar iyayensu ta dawo masa sabuwa har sai da ya fitar da ƙwalla, amma sai wata zuciyar ta taushe shi da faɗin, "Kar ka damu Bello, ka zira wa sarautar Allah ido, ka bar su da hukuncin Allah kamar yadda ka faɗa tun da farko, kaɗan ma suka fara gani ai." Da labarin ciwon Abba Kabir ya same su babu wanda ya tausaya musu sai ya Muktar wanda ya kwashi jiki ya je duba shi kuma ya zube musu kuɗi masu yawa na hidimar asibiti. Shi kansa Hashim ɗin ba wai kuɗin yake da shi ba, gaba ɗaya albashinsa da shi yake hidimar gidansa da ta iyayensa. Kasim kuwa bai san komai ba sai shashanci da neman matan banza, babu abin da yake tsinana wa iyayensa. Abba Garba ma ta wajen Hashim ne yake samun wani abu domin kaf dukiyar da suka handama ta riga da ta ƙare. Ci ta yi ta yi kamar gara kafin su ankara ta gama karewa. Taimakon su Allah aikin da Muktar ya samo wa Kasim da kuma Hashim ɗin, hatta karatun Zulfa da Zubaida duk Hashim ɗin ne ke ɗaukar nauyin komai.
Duk yara mai lokaci ɗaya shi ma. Kasim kuwa sai ka tausaya masa idan ka gan shi saboda yadda ya koma. Kwana 4 da faruwar abin, saƙon takardar korarsa daga wajen aiki wanda Haruna ya kawo mai har gida. Tare aka sallame su saboda an ɗebi sabbin ma'aikata, sai aka rage malalata waɗanda ba su da wani amfani. Zama suka yi suna ta kuka tare da nadamar rayuwarsu. Jaririya kuwa an saka mata suna Fauziya, babu wanda ya bi ta kanta, ba a yi mata ma hakika ba. Mama Sahura da iyalanta tuni sun koma gida, sai dai tana zuwa asibiti kullum tana taya Umma zama, wacce ta zama mara magana sai dai sharar kwalla kawai. Ita kanta Mama Sahura jikinta yayi sanyi ganin yadda komai yake faruwa daki-daki. Tana cikin fargabar su menene nasu sakamakon, tunda shi kama Bakabiru ya fara kirɓar nasa tun a gidan duniya. Shi kansa Hashim shi da iyalansa sun koma, shi kuma ya koma bakin aikinsa. Zubaida ma ya tafi da ita saboda karatunta, ita kanta duk ta yi sanyi. Inna Rukayya ma ta koma ita da Sahamdiya. Abubakar ba ne ke kwana da shi a asibiti, su Umma kuma su wani da shi. Kasim kuwa yana gida yana fama da rayuwa, shi ke renon Fauziya wacce ake bata madara, ya tasa ta gaba yana kallo yana kukan tausayin rayuwarsa. Sati ɗaya da muka yi a Abuja muka koma Kano saboda Bello zai koma bakin aikinsa tare da Hibba na taho tunda sun samu hutun makaranta. Mun samu gidan duk yayi kora, da ni da shi muka zage muka tsaftace ko'ina. Ya fita yoyi mana cefane tunda yawanci waɗanda muka bari duk sun lalace. Salihu mai gadi sai murnar dawowar mu yake yi, yana ta tambayar Modibbo. Muka ce mu ma mun yi kewarsa sosai, sai dai muna magana lokaci bayan lokaci da shi ta waya. Yana can yana ci gaba da karɓar horo a makarantar Military School Jos. Kwanaki 2 da dawowar mu, Bello ya fara attending lectures ɗinsa, murna wajen sauran ɗalibai da malamai ba a magana. Tuni sunansa ya dawo, ɗalibai suka fara rububinsa kamar a baya. Tun bana ganewa har na fara ganewa, tunda wani lokaci sai muna tare sai na ga an kira shi ko a tura mai sako, amma baya mai da kai. Ni ma ban wani damu ba, sanin halin mijina na taka tsantsan da aji ba zai iya sa ya kula wata mace ba. Bi kai ta ita ta zo har gida ta ankarar da ni, domin kaf BUK ta ɗauka da zancen kyawun mijina da ajinsa. 'Yan mata ba sa jin kunyar faɗar suna son Mr. Bello ko kuma su ce yana burge su. Daga masu faɗin ya iya wanka sai masu faɗin dressing ɗinsa ke ɗaukar hankalinsu, suna fatan ko da gaisawa su rinƙa yi da shi. Masu burin aurensa kuwa suna da yawa, har da masu shan alwashin ko da boka ko da malam sai sun aure shi. Akwai waɗanda ke faɗin idan yana turanci kamar su sace shi haka suke ji. Ranar da bai kai ta ta bani wannan labari kamar zan mutu saboda tsabar kishi, domin akan abin da ya shafi mijina bani da wasa. Dama ga cikin jikina wanda ya shiga watanni 6. Na lura ba ƙaramin saka ni faɗa yake yi ba, abu kaɗan za a yi min yanzu nan zan hau sama na yi ta faɗa. Wani lokacin baya biye min sai dai ya kalle ni ya yi min banza har na gaji na bari. Wani lokacin kuma ya toshe min baki na ya shiga yi min salansa wanda ba na iya juya masa baya, saboda matuƙa gwarzona ya san hanyoyin da zai saka ni nutsuwa. Lokaci ɗaya duk fitina ta na neme ta na rasa, sai ma ƙara ƙwaƙumarsa da nake yi kamar wata mage. Ko da ya dawo bayan sallar isha'i bai daɗe ba ya ce mu shirya mu je waje mu ci abinci. Duk da ina jin fitina ta amma ban musa mai ba. Na shirya muka fita zuwa wani restaurant, ni da shi ne da Hibba, wanda dukkaninmu mun sha kwalliya sosai. Tunda ya ga take-take na sai bai tanka ni ba har muka isa wajen ya yi mana odar abin da muke so. An kawo mana abincin ko fara ci ba mu yi ba. Wata budurwa daga bayan mu ta taso cikin fara'a tana faɗin, "Wow, masha Allah, happy family Mr. Bello." Ta faɗa tana shafa wa Hibba kumatu. Ɗagowa ne ina kallon ta cikin takaici, na haɗe rai ina hararta. Shi kuma sai ya basar ɗan yaƙe ya yi mata ya ce thanks. Daga haka ya mai da kansa ya fara cin abinci kamar bai san da zamanta ba. Kallonsa ta yi tana faɗin, "I'm your student Nadra Fantami." Bai ɗago kai ba, ya ɗaga mata kai, amma kamar mayya tana ce har tana kallo na tana faɗin, "Hi madam." Ko kallonta ban yi ba, sai ma naji kamar zan saki kuka ganin yadda take ƙure mijina da manyan idanuwanta. Ko taɓa abincin ban yi ba, na miƙe na fusgi hannun Hibba muka fice daga wurin. Bai ɗago ba sai ma murmushin da ya saki lokaci ɗaya. Cikin mota muka koma, sai da ya ɗau lokaci kafin ya fito. Ni ko kafin ya fito na cika na yi fam. Abin haushi ma tare suka fito da wannan mayyar yarinyar kuma suka jero har wajen motar mu. Bakin ciki kamar na yi bindiga, ina kallon ta cikin motar har yana mata murmushi. Ya sa ko da ya shigo na ƙara tamke fuska har da kau da kai. Kallo ɗaya min ya ɗauke kai, cikin ransa kuma yana mai jin daɗin yadda nake nuna kishi a kansa. Har muka ƙarasa gida babu wanda ya tanka ɗan uwansa. Ban jira ya fito ya buɗe min ƙofar ba kamar yadda ya saba. Na fice, Hibba ma da ta yi bacci shi ya ɗauko ta ya kai ta har zuwa cikin ɗaya bedroom ɗin da take kwana. Ko da ya shigo nan bedroom ɗin Na fito daga wanka ina ɗaure da towel a gaban dressing mirror ina tura baki. Kallo na yayi, bai yi magana ba, ya saɓule rigar jikinsa. Ina kallon sa ban tanka shi ba, ya faɗa ban ɗaki. Tsaki na ja ganin yadda ya buris da ni. Sama sama na shafa mai, na saka wata rigar bacci doguwa mai taushi. Yana cikin ban ɗakin na buɗe na shiga. Yana tsaye cikin shawa ya ga shigowa ta. Cikina da ya bayyana yake kallo, sai ƙaramin bakina da ya kusa taɓo hancina saboda yadda nake turo bakin. Ko ɓangaren sa ban kalla ba, na sakale towel ɗin na shanya. Da kallo ya bi ni yana faɗin, "Yanzu zan yi maganin ki, na san abin da kike so." Kicin na shiga na haɗa tea na sha domin ina jin yunwa. Wajen Hibba na koma na cire mata kayan jikinta na saka mata na barci. Na yi mata addu'a na sake lulluɓe ta da blanket. Ban damu ba saboda ɗazu kafin mu fita ta sha tea. So na san ba ta jin yunwa. Bedroom ɗinmu na koma na samu ya fito yana goge jikinsa da ƙaramin towel ɗin da ke hannunsa. Gadon na haye ina ƙara dunkulewa cikin bargo. Na juya baya kenan na ji muryarsa na faɗin, "'Yan mata, haka zaki kwana kenan da yunwa?" Ina jin sa amma na yi masa banza. Murmushi ya saki ya ce, "Okay, bar na zo na yi lallashin mai ani," ya faɗa yana 'yar dariya. Bai saka rigar ba ya hauro gadon, ina jin sa ya shigo cikin bargon ya riƙo ni, na yi saurin zamewa. Ya ƙara riƙo ni sai na fara ƙoƙarin ƙwacewa. Da sauri ya saka duka hannuwansa ya riƙo ni yana faɗin, "Wai ni duk me haka ne? Kin fa san ba na son fushi mara dalili," ya faɗa yana ƙara tsananta riƙon da ya yi min. Ganin na kasa ƙwace kaina ne ya sa na yi lamo a jikinsa. Lokaci ɗaya na sakar mai kuka, kaina ya shiga shafawa yana faɗin, "Gaya min laifina matata, ni kuma zan nemi afuwarki." Cikin jan kukan shagwaba na ce, "To ba kai ba ne, kowa sai ya ce yana son ka. Ai an ce a can jami'ar ma kamar mata su cinye ka, kuma na ga shaida ɗazu da muka fita cin abinci." Na faɗa ina sakin kukan shagwaba da taɓara. Ƙara rungume ni yayi, yana ƙasa da hannunsa zuwa cikina yana faɗin, "Kar ma ki fara saka wannan a cikin ranki mai ani. Mijinki malami ne kuma dole zai yi harka da cakuɗaɗɗeniya a cikin mata da maza. Amma kar ki taɓa zaton ni Bello wata mace za ta taɓa burge ni bayan ke. Ban san suna yi ba, kuma ke ma kin sani tun muna Zamfara. Kina da shaida a kaina mata ba sa gabana tun kafin na yi aure, balle yanzu da kika zama uwar ya ko kuma ɗan da ke cikinki. Ki rubuta ki ajiye, ni Bello Muhammad Jikamshi na Anisa Bukar Bulama ne kawai." Ya faɗa cikin wani salo. Da sauri na ƙara ƙanƙame shi cikin farin ciki, shi kuma yana ta shinshinar wuyana. Cikin fitar hayyaci na ɗago da kaina na haɗe bakin mu wuri ɗaya cikin shauƙi da muradi mai girma. Nan da nan fushin nawa ya tafi, sai kuma muka hau siraɗin neman ladan Ubangiji. Kalaman da mijina ya faɗa min su suka saka na watsar da dukkan wani tunanin da ke cikin raina. Na rungumi mijina muna ci gaba da gudanar da rayuwarmu cikin farin ciki da muradin juna. Na toshe kunnuwana kamar yadda ya gaya min. Ko da bi kai ta tazo za ta fara gaya min, zan dakatar da ita da cewa na fi kowa sanin wane ne mijina, ba zai taɓa yin abin da zai ɓata min ba. Maganar wasu 'yan matan jami'a na san ba sa gabansa. Da wannan na samar wa kaina lafiya. Wani lokacin yana dawowa gida zai kashe duka wayoyinsa saboda ya bani dukkan lokacinsa, kuma hakan yana matuƙar min daɗi. Sai lokacin ne na fara zuwa awo a nan wani private hospital. Shine yake kai ni duk bayan sati 4, kuma ya jira a gama ya dawo da ni. Wahala da kuma ɗawainiyar mijina a kaina shi ke ƙara min ƙaunarsa a cikin raina. Wata ɗaya Hibba ta yi mana kafin hutunsu ya ƙare. Ni da shi muka je Abuja muka maida ta. Can muka yi weekend ɗinmu sai ranar Lahadi da yamma sannan muka dawo. Babu inda nake zuwa, ko da yaushe ina gida ina fama da kewa. Idan na gaji da kallo na koma latsa waya domin ni har yanzu ban saba da chat ba. Wani lokacin na yi karatun littafi, tuni kewar gida ta fara zuwar min. Raihana kuwa na fi kowa matuƙar kewarta ita da Modibbo saboda lokacin da suna nan ban shiga wannan kewar ba. Ganin zaman kaɗaicin ya min yawa ne ya saka idan zai fita wajen aiki sai ya kai ni gidan Ammi ko wajen Anta Aisha na wuni, sai idan ya tashi daga makaranta ya biya ya ɗauke ni. Ba ma komawa gida sai mun biya mun yi takeaway, wata rana kuma mu ci a wajen kafin mu ƙarasa gida. Rayuwar mu dai muke gudanarwa gwanin ban sha'awa. Wata rana tun ƙarfe 7 zai shiga makaranta, ina kwance ina kallon sa yana gyara zaman hular kansa. Sanye yake cikin wani farin boyel mai shara-shara domin har ana iya hango farar singlet ɗin da ke jikinsa. Babu aiki a jikin kayan domin ɗinkin zamani ne. Kansa bakar hula ce yake murzawa kamar yadda kafarsa ke sanye cikin rufaffen bakin takalmi. Haka agogon hannunsa ma baki ne. Kallo na yayi yana murmushi kafin ya ce, "Mai ciki ya dai?" Fuska na taɓe na ce, "Ni wai fita za ka yi ka bar ni ni kaɗai a cikin gidan nan?" Yana fesa wa jikinsa turare ya juyo yana faɗin, "Na ga yau kina jin lalaci ne, zan fita baki shirya ba. Balle na ajiye ki gidan Ammi ko wajen Anta Aisha." Baki na tura na yunkura na miƙe da cikina wanda ya fito sosai kamar ba watanni 7 ba. Shi yasa duk wasu ayyuka ma ya ɗauke min.
In bai yi da safe ba, to idan ya dawo da yamma shine zai share falo da bedroom ɗin namu. Ni kuma kafin ya dawo na gyara kicin, na goge abin da na ɓata. Ban cika yin girki ba tunda ya hana ni, sai dai mu fita mu ci abinci ko kuma idan zai shigo ya shigo mana da shi. Sai da na miƙe sannan na ce, "Ni fa na gaji da zuwa gidan mutane haka nan, Love, zaman kaɗaici ya dame ni, ko za ka maida na Abuja ne wajen su Dada? Zan fi jin daɗin zama na a can." Harara ya sakar min ya ce, "Ni kuma ki bar ni kaɗaicin ya kashe ni ko? Kin ga kawai shirya mu tafi makaranta tare, yau 12 zan bar cikin makarantar." Kallon sa na yi kafin na ce, "Da gaske?" Limshe idon sa ya ce, "Zan sauya ra'ayi fa." Ai da gudu na faɗa toilet ina murna, da kallo ya bi ni baki buɗe yana dariya. A gurguje na yi wanka na fito, shi ya taimaka min na shirya cikin riga da zani na wani leshi, domin yanzu ba na saka riga da skirt tunda ciki na ya girma, matse ni suke yi, duk sun min kaɗan. Dogon hijabi ya ce na saka, dama tuni ya hana ni saka ƙaramin mayafi sai babba, yau kuma ra'ayin hijabi yake ji. Haka nan na saka muka fito, yana riƙe da ƙaramar jakata da wayata da kuma key ɗin mota. Haka muka fice, ko karyawa ba mu yi ba, ya ce kar na damu, za mu karya idan muka isa ofis ɗinsa. Salihu mai gadi ya wangale mana gate yana fatan mu dawo lafiya. Muna tafi muna hira har muka shiga cikin makaranta. Tun shigar mu na ji dama ban zo ba, saboda yadda gaba ɗaya hankalin ɗalibai da ke wajen parking space daga nesa suka sakar mana ido. Shi ya fito cikin kasaita bayan ya kashe motar, ya zagayo ya buɗe min, ya taimaka min na fito, tunda yanzu na yi nauyi, kuma duk da dogon hijabin da na sanya bai hana cikin jikina fitowa ba. Shi ya ɗaukar min jakata kuma muka sarƙe hannayen juna muka fara tafiya zuwa cikin makaranta. Ta ko'ina ido nake kanmu saboda yanayin yadda jikina ya bani na gane kallon mu kawai ake yi. Da gayya na ɗora kaina bisa kafaɗarsa ina cewa da hannu ɗaya ya riƙe jakar, ɗaya hannun kuma ya zagayo ƙuguna da shi. Haka muka ratsa department ɗin nasu zuwa cikin ƙayataccen ofis ɗinsa. Ya zaunar da ni akan kujerar da ke ofis ɗin, ya ɗauko min madarar Hollandia da cake ya bani, ya ce na jira shi zai shiga karatu amma ba zai daɗe ba zai fito. Kai na gyaɗa mai na kishingiɗe ina jan iskar esin da ke kaɗawa. Lokaci ɗaya tana ba da wani sautin ƙamshi mai daɗi. Ranar gaba ɗaya Jami'ar Bayero ta ɗauki labarin Mr. Bello Jikamshi ya zo da matarsa. Wasu da ba sa gani su ƙyale har faɗi suke yi za su zo su ga wace mai sa'a ce ta samu nasarar zama matar the young teacher. Har da labarin ma wai ina da ciki. Haka dai bi kai ta tsinci labarin a department ɗinsu. Tana jin haka ta ɗaga waya ta kira ni. Lokacin ina ta danne danne na akan system ɗin mijina ina ƙara jinjinawa baiwar da Allah ya yi masa. Na ɗaga wayar tata muka gaisa, nan take take tambaya ta na shigo cikin school ne? Na ce eh, ina office ɗinsa. Shi kuma ya shiga karatu. Jin haka yasa ta ce to bar ta zo ita da Aliya. Wasu da dama jin Bili kai ta sanni yasa suka yi gayya suka biyo ta har cikin office ɗin mijina domin su ganni su kare min kallo. Ban nuna wani abu ba, duk na ba su hannu muka gaisa, wasu har suna min murnar samun gwarzon miji kamar Mr. Bello. Na ce musu ina godiya. Muna nan tare aka kira su za su shiga lectures. Sai ga ni da a baya bana bawa karatu muhimmanci, na ji ma ina sha'awar kasancewa ta ɗaya daga cikin su. Nan suka bar ni suka yi min sallama suka tafi. Aji ɗaya yawa karatu ranar, ko ƙarfe 12n ma bata yi ba muka bar cikin makarantar muka koma gida. Ranar dai wuni muka yi muna cin soyayyar mu kamar babu abin da ya dame mu. Tun daga ranar idan zai shiga makaranta tare muke shiga, ya bar na ofis ɗinsa. Wata rana ma idan na saka tsiya da ni yake tafiya class ɗin, na samu waje na zauna ina kallon bakin mijina yana turanci kamar bai taɓa jin Hausa ba. Shi kuma duk da ina cikin ajin baya nuna ina wajen har ya gama abin da yake yi. Idan zai fita ya fito ni da hannu, na taso ya kama hannuna mu fita. Ɗalibai da dama soyayyar mu na burge su. Wasu 'yan matan da suka mutu akan son sama sun cire rai da shi ganin baya ji kuma baya gani sai a kaina. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.